Wanda ya ce, malam da Allah ina bar addu'a, mahaifiyar shi ce ba ta da lafiya, a saka ta cikin addu'a da sauran musulmi baki ɗaya. To muna fata Allah ba ta lafiya, idan marasa lafiya Allah ba su lafiya. Malam da Allah, game da karatun da aka yi wancan satin, abin bai fito min fili ba. Dare ne ke fara zuwa ko kuma yini? Dare ke fara zuwa. Yanzu muna dare Litinin ne, an gane? Shi yasa idan aka ga wata, in za a fara azumin Ramadana, ya ga wata sai ka yi me? Na sai ka yi niyya da har ka shiga cikin watan Ramadana nan, ba sai da ya fito kake niyya ba. Ya ka zo ƙarshen watan Ramadana, an ce kana ya fara zakka daga yaushe? Daga daren sallah. Kuma kana mane ba yaushe ne daren sallah? Ran sallah da dare kwana gobe sallah. So a kaida shari'a dare ke fara zuwa sannan yini ya shigo.
Kan wannan kan tarawih.
Eh, ya kuma sallar tarawih, da an ga watan Ramadana za a fara Ramadana gobe, ai daga yaki fara tarawih da an shiga cikin watan Ramadana nan. An gane karatu? Kuma da an ga wata ranar ƙarshen azumi ana tarawih wannan? Ai ba yi, don Ramadana ya wuce.
Amma malam din masallatan ba a yi wannan ranar kuma ta ƙarshe.
Eh. A'a, abin da ke faruwa, ai mu ba ce ganin watan da wuri ba misali.
Na.
Musamman lokacin da za a yi sallar isha'i, za ka ba ga watan ba. To za ka zo na masallaci kana a ga wata kai tarawih ne? An gane karatu? Farko Ramadana ai ba cika ganin watan ba sai ba sallar isha'i ko ake sanarwa. Ana ganin wata kafin sallar magariba, amma kafin labarin ya kai inda za a sa mai stamp a sanar, an yi bayan sallar isha'i. Shi yasa ba yin tarawih, amma duk bayan Allah na ƙwarai an sa tarawih wannan dare ai. Bayan Allah na ƙwarai, ina tabbatar ma a nan ƙasar da an ce an ga wata, to tun a wannan dare suke fara tarawih kafin su tashi da azumin Ramadana. So ba dole sai sun yi masallaci ba, a gidajen suna yi. Allah ya samu dace. Na'am. Wannan ya ce, malam, da aka ce wanda ke roƙon mutane zai tashi a lahira babu nama a fuskarsa, to mallam, hadda makaho mai zuwa masallaci neman taimako? A'a, ai ko hadisin cewa yi man sa'alan nasa takathuran, wanda ke roƙon mutane don ya tara dukiya, ya mai da abin sana'a, ba wanda larura ta sa ba. Ka san muku yanzu masu neman taimako yanzu na sana'a ne, ba na larurin ba ne ba. Don ba nan wajajen ba, ni ma san da mutum dan kankare da same shi a hannu. Wallahi kwa Najeriya sai a nan wajajen ake wannan na kankare ba, sai mutum ya samu menene bandin, sai ya zaka ce jama'a assalamu alaikum. To assalamu alaikum, wa alaikum salam, ya wannan kankare. Wani mun ce da Allah taimaka ma da haihu ba ragon suna. A to ragon suna farilla ne in baka da hali, kuma insha Allah zai baka notice na wata 9. Jama'a, ai Allah na da ikon mace ta yi ciki yanzu ta haihu gobe, amma adalci sai ce sai ta wata 9 da a baka notice, ka sai roba, ka sai tawul, ka sai rago. A wani duk baka bi wannan notice ba, wani za ma a taimaka musulunci. Wani musulunci? Kai ne musulunci kuma? Matar ka ce musulunci? Allah ya sauwaƙe. Malam, me matsayin wanda ya sa haƙorin roba ko kafa na roba? A wannan ba larura bace ba? Wannan ya ba ƙarin gashi ba ne ba, balle a ce an gane karatu. Larura ce, haƙorin sa sun zube ya sa na artificial tooth, kuma ai yana sa ne don kareyawa. To suna iya aikin da waɗanda suke yi ne? Zai iya cin ƙashi? Kana magana waɗannan sun taɓa faɗuwa da kake magana, ka sun gara su faɗo, amma can fa suna faɗowa. So ba wani haramci a cikin jama'a. Allah ya sara. Malam, wani abokin shi ne suke yin wani kasuwanci na maganin feshi na gona. Za su siyo katan ɗaya a kasuwa mai kyau, su mai da shi katan uku ko ma fiye da haka. A halin yanzu wannan ha'inci shi ya addabi 'yan kasuwa masu da maganin feshi. To ai kaga wanda zai shiga wuta ya zaka da shi to? Ya algushu ne. Man gashana ka sai maganin feshi ka ƙara ruwa, katan zai koma katan biyu.
Wuta ce. Kawai kuma ka uku, wuta ce. Kuma duk abin da ka samu barin gama baka mutuwa ba sai ya tarwatse. Wallahi ni ga nauni, ni ga nauni lokacin da muke a kasuwa mun san wanda suke hada man banza da controller. Controller da ake sha ɗin nan farin mai, suna so man banza sai su hada, suna sai da manja su hada da man banza. Dukkan su ni na tabbatar muku a yau sun talauce. Wasu ma sun mutu da talauci cikin su, wanda kun sun raye sun talauce sun lalace, kuma na san su kuma ina ganin su. To na amfani da riba jama'a, hanyar haram ka daina bari tana burge ka, za ta zo ta kare kuma zunubi na nan. Sai ka yaya me na cuta mutane yanzu? Ka sai maganin kwari, in za shi zaka ƙananan robobi, sa sa ƙananan robobi, ba sai ka ƙara ruwa ba. In ka ƙara ruwa ka ci haram. To ai jama'a nan ai ba za su ya cika tsada. To maganin kwari ka daina sana'a, in sun ci ya tsada ba sai ba, ka sai da rogo mana. Na?
Sayan shi ma aka yi malam mai kyau.
To balle duk wanda ya sayar wajen ka so ɗaya ga mai kyau ne zai mene ne zai dawo. A zai dawo malam, ai mutanen ne sun cika son banza. To suna son banza kuma sai kake son wuta. Eh? Kuɗi ɗaya suke sai da ta kaji ma don cuta. Ya kuma rage kuɗi dai tun da an yi algushu haramun ne. Manna Allah ce waye inna ruhul qudus nafatha fi raw'i an lan tamuta nafsun hatta tastakmil ajalaha wa rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Haka manzo Allah faɗi, ya ce malaka Jibril ya gaya man, kuma ba ma faɗi da baki ba, ya je wa cikin raina ne, yana faɗin magana yana zama a cikin raina cewa ba wata rai wadda za ta mutu sai ta cinye ajalinta da kuma arzikin da Allah ce za ta ci. Sai manzo Allah ce tun da haka ne ku ji tsoron Allah, ku kyautata neman kuɗi. In Allah ce za ka yi kuɗi don ka nemi halal, bai hana ka yi kuɗi. Kuma ce ba za ka yi ba, ka gama neman haram ɗin naka, ba za ka yi kuɗin ba kuma ka ci wuta. To yana ba ni bari a mutanen mu yanzu a kasuwa a yi cuta, a gona a yi cuta, a ofis a yi cuta, a masallaci ma wani ya samu wallahi zai ci kuɗin masallaci. Ko ba ci ne? Ka ji ma? Ka ci kuɗin Allah. Kuɗin masallaci ba da Allah ba ne ba? Liman bai ci ba, ladan bai ci ba, kai kawai haka nan kawai sai ka ci kuɗin Allah. Kuma sai ka mutu ka je lahira, sai Allah ce ma ya kai, sai ka ce wato abin da faru larura ce. Allah ga wannan larura ɗin. Wai mutanen mu suka ɗauki Allah ne. Wani magani ke an bai ma yiwa kai masu an ci haram. Wani suka dalla ƙyale malaman nan su ma ba samu ba ne ba. In sun samu su ma bugewa za su yi. To ya ka riƙe cewa ba samu ba ne ba. To kawo gani za mu ci. Kawo da haram da ka gani za mu ci. In ba mu kore ka da kayanka ba. Matsiyaci kai ne matsiyaci yayi. Allah shi da mu shi na addini. Allah gawata mana zunuban mu. Allah ƙara mana imani. Ya kai.
A wannan yana magana ne kan lokacin sallar la'asar da samun matsala.
To.
Shi wai ya auna yanzu kawai tana kamawa ne ai da rabi. To ya kai masallatai suke yin sai ƙarfe 4 da wani abu suke sallar la'asar.
To. To kai aka gani? Kai wani ne wai shi na samun matsala. Wai da aka ce auna sallar la'asar shi ya auna shi. Ya gara 3:30 ne lokacin sallah ke shiga. Amma masallatai ba a yi sai 4, sai ma 4 ta wuce. To shine ya kai yanzu. To shi kashi zama tambaya ya kai to. Yanzu shi zai riga sallar shi 3:30 ne ya bar mu masu yi 4 da minti 5 ko yaya? To za ka ji bawan Allah, ita sallah da ka yi ta lokaci bai yi ba, gara ka yi ta ma lokaci ya wuce. Idan ka yi ta lokaci ya wuce haramun ka yi. In ka yi ta kafin lokaci ba ta yi ba, ana bin ka tashar alƙiyama. An fashe na karatu? Kuma yanzu kaddara kai ke kan daidai din, duk mutanen gari ba daidai suke ba. To yanzu kake duk mutanen gari su dawo su bi naka 3:30. Na'am. Kuma yana ma ce muktarin la'asar daga ina take farawa ina take karewa ne? Muktarin la'asar har za ka ƙarfe 5:30 bai karewa. Muktarin la'asar don ha sai an kai isfirara yi, sai an kai ga rana ta fara sanyi.
Sannan za a shiga laruri ilal group. So idan mutum ya sallar la'asar ƙarfe 4 ko ya 4:30 ko ya 4 ko ya ƙarfe 5, in dai cikin jam'i yayi, to ya sallah kan lokaci. Amma idan ya ƙi yi, ana yi a jam'i a masallaci ƙarfe 3:30 ko huɗu saura kwata, shi zai ce to an ce har 5:30, sai ya ƙarfe 5, to shi kuma yanzu ya zama mutu akhiri, ya saɓi Allah. Domin sallah cikin jam'i farillun farilla ne. In ba kai sallah ka kare ba sallah, ka ji da kyau, in ba dai larura ke akwai ba. Za ka je masallaci, sai hajiya ce mai gida na za ka je masallaci ka ba ka yau ka yi a gida, ai jiya ma ka je ya fito shi ke najiya bari yi a nan, to ka yi dungure dungure, kai ba kai sallah ba. So bawan Allah, ma damar jama'a abinda suke bai saba shari'a ba, to yadullahi ma'al jama'a. An gane karatun? Man shazza shazza fin nar. Ba yadda kai ka ware kai kaɗai ba. A inda ake ware a bar jama'a, inda abin da suke akai bai dace da sunna ba, to nan wurin kai kaɗai ɗin ka yanzu kai da jama'a ɗin. An fashe wannan? Amma ma da abin da jama'a suke akai bai saba shari'a ba, to ka yi yadda suke yi shine kawai. Kada ka wani kakale ka gano ƙarfe 3:15. An gane karatun? Allah ka sa mu dace. Kuma ya magana kalanda, ita kalanda in dai ba mutum jahilun ne murakkab ba, ai bai zai dogara kan kalanda 100% ba, domin kalanda hasashe ne, ai ana tsammani ne. An fice na karatu? To idan ka duba kalanda aka ce muktarin lasar na shiga ƙarfe 3:10, kai sai ka auna sai ga sai 3:30. 3:30 za ka bi ko kalanda za ka bi? O ca da kalanda za ka bi da ka sakare ni. An gane karatu? Kalanda expectation ne. Ai za ka ji suna faɗi wajen faɗin gwada menene focus. Duk ƙasashen da za su ne suna cewa insha Allahu gadan, ko da yadda Allah gobe rana ta fito lokaci kaza, to mai dan uwa shi ke ba matsala. Ina faɗa mace wannan. So kalanda za a dinga yi ne ana saisaitawa. In kalanda ya daidai, masha Allah bishi. In bai daidai ba, ma anzalallahu kalanda. An gane karatu? Eh, Allah ya gama da lokacin sallah. Aqimis salata liduluki shams ila gasakil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Malaman fiqhu tun cikin ahalari lahallari matattarar sallah, haka kai shi ma ka je Izziya, ka je risala, ka je askari, ka je mutasar, haka je lawali da thani, ka hamu dawwana, duk za ka samu babu lokutan sallah ciki. To me matsala ciki? An gane karatu? Allah ka samu dace. A dai tashi kawai ai menene, ai karatu ko na
Kuma a kalandar ma minti biyu ne. A kalanda ma 4:02 ne ma.
to kaji ma makarantar ma to kuma me da ma dai misali ni dai na ja ku kunne da guda da ku tashi ku yi karatu. Kada shaidan ya ruɗe ku, ku ta ganin kamar kun yi karatu, wallahi ba ku karatu ba tukun. Kana cewa billahi la ku karatu ba tukun. Shi zaka ji malam Abubakar Allah jikin shi dama da zai ce ku yi karatu. Domin matsalar dan Najeriya shi tun bai cika ba ke batsewa. Abin da ke kashe addini a Najeriya kenan. Mutum duk littafin shi ba su guda 23 ba. In ka halatta shi baki ne da karanta su wuce guda 23 ba, amma sai dinga halattawa yana haramtawa, yana bid'atawa yana kafirtawa. Sai ka kwaso da ka nuna mai kuma sai ce eh to kuma me dama baka isa ba. Karatu shi ake wurin jama'a. Kai karatu har karatu ya san kayi shi. To haka ake a musulunci. Amma kai ka dan tattaba kawai shi kenan suka tashi kana musuluntawa kana kafirtawa. Ka ce yan nan waɗannan yan wuta ne, waɗannan kuma aljanna ne, ku sai baɗi. Billahi lazi ba ƙasar da ni da yawon da na yi, ba ƙasar da ake wa musulunci hawan kawara kamar a Najeriya. Ni dai dan yawon da na yi. Domin sauran ƙasashen duniya jahili na da shi jahili ne. Sai ka zo magana addini bai sa baki. Ɗalibin ilimi yana da shi ɗalibin ilimi ne. Ka zo magana addini bai sa baki. To amma a Najeriya ne kowa ma shehul Islam ne, kowa ma mufti ne. Wani sai ya hau mumbari ya ta shirme. Wallahi mumbari sai mutum ya ta shirme ba. Mutane kuma suna yi suka Allahu akbar. Kuma billahi da kuma shirme yake yi. Me yasa su ba san cewa shirme yake yi ba? Kai da Allah ya sa kai ɗalibin ilimi ne, kai ka gano shirme yake yi.
Shi kuma la yadri wa la yadri annahu la yadri. Allah shi da mu shi na addini. In ka kai inda masana suke, za ka san cewa akwai jahilci tare da mu.